To, jama'a, salamu alaikum. Sunana Alhaji Mati Bamba Huntuwa, tsohon PRO na jihar Katsina na PDP, jama'iyyar PDP, tsohon ciyaman na zone ɗin Huntuwa Local Government 11, tsohon wanda ya acting na jiha bakwai zamanin marigayi Umar Musa. Rigima ta caɓe a Kaduna, aka bani riko na wata 2, kaga na yi acting. To, alhamdulillahi, za ku yi mamaki yaushe rabon da a ganni ko kuma yaushe rabon da in zo ina magana. To, tahiya ta taho, dama ana cikinta kuma ana yin ta, ba gudu ba ja da baya. To, alhamdulillahi, mai girma gwamna, mun ga rawar da ya taka, mun ga yana taɓa sawun marigayi Umar Musa Yar'Adua. Saboda haka ayyukan da ya mana, zan yi magana ayyukanmu na Huntuwa Zone a inda nake kan in fita in faɗaɗa in shiga jiha. Alhamdulillahi, mai girma gwamna, mun ga irin aikace-aikacen da ya to yana yi, saboda ita gwamnati ba rana ɗaya take yin aikinta ba, she ta taɓa nan, ta taɓa nan, ta taɓa nan, ta taɓa nan. Akwai wani abin da zai zo kuma emergency wanda zai faɗo ma gwamnati ta yi shi. Alhamdulillahi, kamar ni inda nake Huntuwa, mun daɗe muna neman jami'a ko kuma diploma, Allah bai bamu ba. Mai girma Umaru Musa, Allah shi ji kanshi, Allah shi gafarta mai, ya yi attempting na duk abin da zai yi, ya kawo mana makarantar share hili ta shiga ABU. Alhamdulillah, mun gode. To, ana nan tahiya, tahiya, ta tahiya, ta tahiya, muna ta nema, muna ta nema, muna ta nema gurin Allah da su shugabannin. Allah bai kawo wannan makaranta ba ta university shi zamanin Malam Umar Dikko Raɗɗa ko kuma gwamna Dikko Raɗɗa na jihar Katsina. Mun gode, mun gode, mun gode, mun gode da makarraban shi da duk wanda ya sa hannu aka aje mana makarantar nan a Huntuwa, tunda akwai gurare da yawa. Inda ya so shi ya kai ta Raɗɗa, inda ya so shi ya kai ta Raɗɗa, in ya so ko ya kai ta Matazu ko Musawa ko Malumfashi ko Kankara ko Ƙahur ko Ɗanja ko Ɗandume ko Bakori ko Faskari ko Sabuwa. To, he ya duba cancantar garin ita kanta Huntuwa, shi ya kawo mana makarantar nan. To, mu ma Allah godiya, mu nemi shi godiya. Na biyu, aikace-aikace kuma na hanyoyi. Lallai mu cikin garin Huntuwa ba mu cewa mun menene za mu ce, saboda ko ina ma ana yi. To, tsakani ga Allah mun more kuma mun ji daɗi. Ana yi mana aikace-aikace da magudanan ruwa da hitilu. To, mu nemi Allah godiya, mu nemi mai girma gwamna godiya. Na biyu, ai na uku, ba abin da za mu ce mai girma gwamna sai dai mu ce mashi Ubangiji Allah ya ja girma, Allah ya kai shi inda ba zai iya zuwa ba, Allah ya kai shi inda Umaru Musa ya kai. Don mu siyasan mu ta Umaru Musa, Umaru Musa gadon mu yayi gurin Janar Shehu Musa Yar'Adua. Da Janar Shehu Musa Yar'Adua ya rasu, Umar ya yi taking over, ya riƙe mu. Kuma har yanzu muna cin arzikin Allah, muna cin arzikin gidan nan da sauran iyayen gidanmu irin su Alhaji Dahir Mangal. Dan shi Alhaji Dahir Mangal ubanmu ne. Shi ma tun da Umar ya rasu ya taking over, yake riƙe da mu bakin gwargwado, da daɗi da ba daɗi. In an magana Huntuwa Zone, to za a yi magana ta inda gidan Alhaji Dahir Mangal ne, da ni da ɗan Madamin Ƙahur da sauransu, muna da yawa. Duk umarnin da za a ba da daga Allah Ɗahir ya ba da, za mu yi.
To, Alhaji Mati, kada in katse ka, wato kamar yadda ka yi maganar jami'a wadda Malam Dikko Umaru Radda ya kawo garin Funtuwa da kuma hanyoyin da ya yi a garin Funtuwa, duk da cewa jami'ai ita ma duk za ta kara da ainihin shiya Funtuwa, saboda duk waɗanda ke shiya Funtuwa za su amfana da wannan jami'a. Sannan hanyoyi kuma a garin Funtuwa lahiya lau, ba da daɗe wannan bane ba kuma ya je ya ƙaddamar da hanyoyin da ya yi a garin Funtuwa. Sai dai a taryar da aka yi mai, ana tunanin cewa ba za a taɓa ganin irin taryar da aka yi ma wani gwamna ba kamar yadda za a tarye shi. Sai kuma aka samu akasin haka, kamar yadda ake ta yawo a shafukan sada zumunta na cewa an yi mai wasu abubuwa waɗanda ba su bane ba. Wani sharhi za ka yi dangane da wannan?
A wannan gari?
A garin Funtuwa.
Wannan ƙarya ne. Duk wanda ya faɗi wannan magana ka ce ƙarya yake. Malam Dikko Umar Raɗɗa, tun da ya bas rawul ɗin Dutsen Rimi ake tahiya a ƙasa, ya ma sauka motar shi, muka ta yi da shi da muka kai har ofishin Sarkin Maska. Da kanan ne yana sauri zai ta Bakori, sannan ya koma motar shi. Duk wanda ya faɗa maka wata magana a Huntuwa ko ya ce maka an wani abu, ƙarya yake. Kamun ƙasar ɗin da aka yi a Huntuwa, ko waye shi, na ƙaryata shi, ko ɗan waye ko kuma waye shi.
To bayan wannan, ya zaka danganta dambarwar da ke faruwa tsakanin, wato a siyasance a ainihin shiya Funtuwa, dangane da waɗannan sabbin jam'iyyu waɗanda suka fito, idan ka kwatanta da ainihin amsuwa da ita jam'iyyar APC ƙarƙashin Malam Dikko Umaru Radda take faruwa a ainihin shiya Funtuwa, ba ma Funtuwa kaɗai ba?
To ni a yanzu ba zan maka magana kan wata jam'iyya ba, saboda ni APC nake yi, kuma ita na tsare, kuma ita zan yi. Duk wanda ke wata jam'iyya ya je jam'iyyar shi, mu ma mi tamu. Magana ce an sa kiɗan kokowa, kowa ya sa kambun shi, ya ɗaura layin shi da kambunan shi. To he wanda Allah ya ba sa.
Ma'ana a nan amsuwar da ita jam'iyyar APC ta yi a ainihin shi.
APC dama ta amsa wanda tunda ta kafa gwamnati, ta ci ɗan majalisar jiha, ta ci sanata, ta ci rep, ta ci gwamna. To kuma me kake, wace amsuwa kake son ka ji?
Kenan wannan zaɓen mai zuwa na shekara ta dubu
In Allah ya yarda, in Allah ya yarda, za mu ci zaɓe. Dama ita siyasa haka ta gada, in babu hasada, ba kushe, ba suka, to ba siyasa ba ce.
To ka yi magana hanyoyi da kuma jami'a. Idan an zo fannin wato lafiya, me za ka ce dangane da ƙoƙarin da Malam Dikko Umar Radda ya yi a wannan shi?
To ina gani ga 'yan casual ɗinmu ne, ni ciyaman ne na wata asibiti a Huntuwa na community. Na ga wasu suna casual, an ɗauke su daga nan gurin. Kaga mu mun samu ci gaba. A nan suke casual, da muna ba su 10,000 10,000, amma an ɗauke su aiki, yanzu sun zama permanent. Kaga ni zan ba da gaskiyan magana, an ci gaba.
To baya ga ɗaukar wato 'yan casual waɗanda suke aiki a ainihin asibitoci ko kuma fannin lafiya, kana ganin gwamnatin Dikko Umaru Radda a shiya Funtuwa tana taka rawar gani wajen wato ƙoƙarin bunƙasa harkokin matasa a wannan shiya?
To gaskiyan magana, shi matashi shi ya kamata ya neman makan shi bunƙasa, sannan gwamnati ta shiga. In ka zauna ka ce ba za ka yi sana'a ba, to kaga gwamnati ba za ta janyo ka da tsiya ba. Amma in ka shigo cikin gwamnatin ka nuna kana da hazaƙa, to ita gwamnati lokacin ita kuma za ta sa hannu.
Wajen fannin noma?
Wajen maganar noma, alhamdulillahi, masara na can na bunƙasa yawa ko yau.
Wai ƙoƙarin da gwamnati ke yi wajen bunƙasa.
Ta ba da taki tun lokacin da ake buƙatar taki, ba kamar yanzu ba. Da taki he a ce she August ma wani ake raba shi, amma sun ba da takin su tun lokacin bazara, lokacin wasu ma ba su gama sharar gona ba. Kaga wannan alhamdulillahi, in dai ba kai ba ne to ba kai ba, in ko ka noma to za ka samu. Bangaren noma kenan.
To akwai wani ƙarin bayani da za ka yi akan ainihin abubuwan ci gaba da gwamnan Malam Dikko Umar Radda ya kawo a shiya kuta Funtuwa?
Ai ba abin da ya wuce wannan ci gaban da ya kawo. Aikace-aikace suna da yawa, amma abu mai mahimmanci maganar makaranta. Ba wai maganar shi ya Hunto ba kaɗai. ‘Ya'yanmu na nan Yaduwa suna yi, nan university Yaduwa, wasu na huɗu ba Dutsen Ma, wasu na nan Isa Kaita. Shi ilimi ko ina ta yaƙi. Ai wannan makaranta da aka yi daga ƙasar waje ma za ga wasu sun kawo 'ya'yansu sun ilimi. Ba magana jihar Katsina ba ce ko kuma magana abin nan, magana ƙasa ce. Akwai ɗana wanda ya tafi wata ƙasa ya je yi karatu, kaga nan gurin ai ba ƙasar su ba ce. To haka wasu ma za su zo su ma nan Huntuwa su zo su karatu a nan gurin. Kaga ci gaba ya zo ma Huntuwa, Sai dai mu fatas Allah shi kawo mana zaman lafiya, Allah shi kare mu da wannan fitintunu da ke damun jihar Katsina da ƙasa ga baki ɗaya.
To, a gurguje kuma kusan na ƙarshe, akwai wani ƙarin bayani da za ka yi akan ainihin tambayoyin da nema waɗanda ban yi maka ba kuma?
To, alhamdulillah, tambayoyin da baka yi mun ba, na so ka ɗan taɓa min su. Maganar tsaro, tsaro ya zama international, tsaro ya zama ko gidanwa, tsaro ya zama kowace jiha, tsaro ya zama ko'ina ya dami. Saboda haka dai mi fatas mu ci gaba da addu'a, Allah Ubangiji ya yaye mana wannan masifa da ta kama Najeriya. Don ba maganar Katsina nake maka ba, ba maganar Katsina ba, ba maganar Funtuwa ba, ba maganar Musa ba, ba Matazu ba, ba Faskari ba, kai ba dukkan jihohin nan tun da ka ɓaure abin da ya dangana da Damari. Ba maganar da nake ba, ina maganar jihar Katsina da sauran aza jihohinmu na arewa da ita kanta Najeriya din, in dai maganar tsaro ne.
To, akwai wani ƙoƙari da shi gwamna Umaru Dikko Radda yake yi ko kuma ya yi dangane da ba da gudunmuwar jiha wajen ganin cewa an daƙile matsalar tsaron nan?
Ta duk wanda ke Katsina ya san ƙoƙarin da ya yi, duk wanda ke Katsina ya sani abu ne wanda baka iyawa, wanda zai iya ya iya. Ba shi ke da 'yan sanda ba, ba shi ke da sojoji ba, ba shi ke da immigration ba, ba shi ke da custom ba, ba shi ke da civil defense ba. Shi wannan community din da aka kafa kawai su ne suke bakin ƙoƙarinsu. Kaga bai iya ba ɗan sanda oda, bai iya ba soja oda, bai iya ba civil defense oda. To saboda haka bakin ƙoƙarin shi inda zai yi yayi, ya iya kuma zai yi. Kuma magana ce ta mulki ta jihar Katsina. Saboda haka duk abin da za a ba da wajen maganar tsaro ya ba da. Shi dai mi fatan Ubangiji Allah ya ida mana da sauran.
To, wani kira za ka yi wa al'ummar jihar Katsina dangane da ba da gudunmuwarsu da kuma bayar goyon bayansu?
Ina kira ga mutanen jihar Katsina, da abin da ya zo, in za ka yi, ka yi, in ba za ka yi ba, ka kyala masu yi. Ka je kai naka, in yi nau. Ka ci tuwon gidanka, in ci tuwon gidana. Ka ci shinkafar gidanka, in ci shinkafar gidana. In sha hurar gidana, ka sha hurar gidanka. Ka sha tiɗin gidanka, in sha tiɗin gidana. In an haɗu masallaci a gaisa, in an tafi bakin daga siyasa kowa ya je ya ra'ayin shi, ka kyala kowa ya je ya ra'ayin shi, amma babu mutunci, ba zagi, ba tozarci. Ka yaɗa siyasa kamar haka aka koya mana siyasa tun jamhuriya da ɗaya nake siyasa, tun NPN.
To, shi kuma gwamna, daga ƙarshe wace fata kake da ita gare shi?
Ina ma gwamna fata alheri, ina yi mai fata alheri. Allah ka shigan mu gaba, Allah ya kai shi inda bai iya zuwa. Fitintunin da ke cikin jihar nan, Allah shi yaye mai ita. A matsayin shi na shugabanmu, leader, muna mai fata alheri. Allah ya sa ya gama lafiya, Allah Ubangiji ya abin nan. Shi dai akwai magana guda ɗaya wadda nake son in yi. Ina kira ga su kamilai, kamilai, in an ce maka kamilai,
wato kwamishinoni da sauransu.
Yawwa, da kwamishinoni da SA da masu ba da shawara. To kowa ya je ya duba idan shi da rahama. Wasu suke aikin su ba dare ba rana. To muna kira ga su kwamishinoni da SA da sauransu su ƙara ba da haɗin kai ga ita gwamnatin nan, a tafi daidai, a tsaya daidai. Ba wani wanda ya wani. Ita magana harkar siyasa, duk girmanka, duk abin nan ɗinka, ba wanda ka yi mai sa ƙuri'a ma ya hika. To saboda haka he an taimaki mai girma gwamna, an ƙara faɗaɗa mishi tafiyar nan. Inda ba zai iya zuwa ba, wakilai su je, inda zai iya zuwa ya je. Ita haka ake hidimar siyasa. To ina kira gare su da Allah su taho a haɗa hannu da hannu a abin nan. Ita siyasa ba magana ka ce yau za ka yi arziki a cikinta, babu. Ka gan mu nan tun NPN ake buga da mu, amma Allah ya ba mu arziki na 'ya'ya da zuri'a da abincin da za mu ci. Saboda haka na gode, Ubangiji Allah ya ba mu rai da lafiya.